Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baya ka ‘yan uwa, kamar yadda muka sani muke ciki, muna cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala duk albarka da alkhairan da ke cikin wannan wata, Allah ka sadar da mu da shi. Allah kar ka sa muna daga cikin waɗanda za a haramta mana samun dukkan wa'innan albarka a cikin wannan wata. Ya ‘yan uwa, kamar yadda muke gani, wannan kwanaki na wata suna gaggawa na tafiya, musamman wannan wata. Ni dai a iya tunanina ban taɓa ganin wani wata da kwanakin shi suka tafi da wuri irin wannan wata ba. A ce yau har mun ɗauka azumi na 9, kai ka ce jiya ne muka fara Ramadan ko ake cewa za a fara Ramadan. Yau a ce an ɗauki kwanaki, an ɗau azumi na 9. Wannan abin kowa ya zidda hawaye ne. Mu tsaya mu koma mu juya baya mu ga me muka aikata a cikin wannan wata. Shin mun yi abin da za mu samu yardar Allah a ciki, ko kuwa mun yi asaran wa'innan kwanaki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kada ka sa muna cikin wanda za mu yi asaran wa'innan kwanaki. Da yawa waɗannan kwanaki sun wuce ma wasu waɗanda suka dinga suka ribace wa'innan kwanakin wajen aikata alkhairi. Wasu kuwa waɗannan kwanaki sun wuce ga baki ɗaya, sun tafi ba tare da sun ribace su ba. Wannan wata kamar yadda muka sani, wata ne wanda ake son yawaita aikata alkhairi a ciki daban-daban. Daga cikin alkhairan wannan wata akwai abin da ya shafa kyauta da sadaka wanda ake so mutum ya yi a cikin wannan wata. Akwai wasu da dama zai iya yiwa wani tun da aka fara watan ko tun da aka fara azumin har zuwa yau shi bai taɓa taimakon kowa ba. Shi kawai kowane lokaci ɗan Allah ka Allah ya baku mu samu ne. Shi ƙoƙarin shi shi dai a bashi, ba shi ya ba wani ba. Kar ka yi ƙoƙari, kar ka yadda ka zama haka. Wannan asara ce mai girma, musamman wanda Allah ya hore mai. Idan kana da wadata, kana da shi ko kuma gwargwado abin da kake da shi, yi ƙoƙari ka taimaka ma wasu waɗanda ba su da shi, musamman a cikin wannan wata na Ramadan. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kana ajwadun nas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta, kuma lokacin da Annabi ya fi kyauta ma shine a wannan wata na Ramadan. Da haka ana so ka yawaita haka. Daga cikin abubuwan da ake so akwai ifdarus sa'im, ma'ana ciyar da wanda yake azumi. Wanda yake azumi yana da kyau ka yi ƙoƙari kafin a ce azumin nan ya tun daga farkon shi ya ƙare, yana da kyau ka yi ƙoƙari ko da so ɗaya ne ko so biyu ka gayyaci wasu domin su zo gidanka su yi buɗe baki. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man fattara sa'iman, ya ce duk wanda ya ciyar da mai azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sa'iman mai azumi kenan, wannan kowane ne, kowane mai azumi ne, ko da mai kuɗi ne, ko da abokinka ne, ko ɗan uwanka ne, duk wani mai azumi. Domin ba a bambance mai azumin nan talaka ko mai kuɗi ba. Ko da ko yana da hali, za ka iya gayyatan shi ka ce da Allah yau ka zo gidana ka yi buɗe baki. Domin annabi ce man fattara sa'iman, duk wanda ya ciyar da mai azumi to yana da kwatankwacin ladar wannan mai azumin, gaira annahu la yanqusu min ajri sa'imi shay'a, ba tare da shi wannan mai azumin ba za a rage mai komi ba daga cikin ladar shi. Kuma babu wanda ya san ladar azumi sai Allah. Idan ka ciyar da wani, dukkan ladar da ya samu na karatun Qur'ani da yayi, na zikiri da yayi, na kaza, dukkan wannan abin da ya samu na azumi gaba ɗaya kana da ladar shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi ɗin ba tare da an rage mai komi ba daga cikin ladar shi, za a bashi ladar shi cikakkiya, kuma kai ma a baka ladar shi. Kenan in yau kai azumi sai ka ciyar da mutum biyu ko mutum biyar ko mutum 10 gwargwadon halinka, to in misali a ce ka ciyar da mutane 10, sai a baka ladan azumin mutane 10 kuma ga naka azumin, babu asara a ciki. Ya ku masu kuɗi, ku yi ƙoƙari, musamman akwai bayan Allah talakawa a wajaje da dama sukan iya kai azumi wani abin da zai ci ma bayi da shi. Kai da Allah ya hore ma, ka yi ƙoƙari ka ciyar da wa'innan, ba ƙaramin alkhairi ba ne a ciki, albarka ce mai girma, kuma za ka tashi da ladar wa'innan ɗin, kai kana ma fin su ɗaukaka a wajen Allah.
Shi yasa duk wanda ya gane idan ka zo kana ciyar da wani, kai fa da kake ciyar da shi ka fi shi matsayi a wajen Allah. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yadul ulya khairun min yadus sufla. Shi hannun da ke sama kullun ya fi alkhairi kan wanda ke ƙasa. Duk mai badawa shi ya fi alkhairi kan wanda yake karɓa. Wanda kullun kai dai a baka, a baka, a baka, kai baka ba da, to wannan mai badawan shi ya fi alkhairi kan wanda ke mika hannu yana karɓa. Daga cikin abin da ake so, ana so a yawaita karatun Alkur'ani a cikin wannan watan. Magabata akwai waɗanda aka ruwaito kullum idan aka ce yau Ramadana ta fara, tun daga farkon Ramadana har ƙarshen Ramadana kullum sai ya sauke Alkur'ani. Annabi Muhammad sallallahu ya ce mutum bai fahimta Alkur'ani wanda ya karanta shi ƙasa da kwana 3. Malamai suka ce wannan yana nufin wajen Ramadan ne. A cikin Ramadana ba a ƙayyade ba, zaka iya in zaka iya sauka 2 a rana an barka. Zaka iya yi domin wata ne na Alkur'ani kamar yadda muka ji satin da ya gabata, shahrul Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Watan Ramadan shine watan da aka saukar da Alkur'ani. Yanzu akwai wani tun da aka fara Ramadanan har yanzu bai sauke Alkur'ani ba, wannan yayi asara. Yayi asara, matuƙar asara. In so samu ne ka yi ƙoƙari a ce a Ramadanan, in so samu ne duk bayan kwana 3 ka sauke. Idan ba za ka iya ba to duk sati ka sauke. Idan ba za ka iya ba 10 na farko ka sauke, 10 na biyu ka sauke, 10 na uku ka sauke. In ba za ka iya ba ko da so 2 ne ka sauke. In ba za ka iya ba ko da so 1 ne ka sauke. Wani zai ce to ai ni ba sauke Alƙur'anin ba. Idan baka sauke ba karanta inda ka iya. In daga sabbi ne ka iya zuwa suratul Nas ka ta maimaitawa, ka kai ka karanto sabbi zuwa Nas, ka ƙara dawowa sabbi zuwa Nas, kai ma Allah ba zai haramta maka lada ba. Za a baka lada irin wanda ake ba wanda suka sauke Alƙur'anin. Amma hasara shine ga baki ɗaya kwanakin nan su tafi kai baka more su a komi ba. Wannan ita ce asara, matuƙar asara. Ana son mutum ya kiyaye da sallolin dare, musamman tarawih da ake yi. Kar ka yadda a ce ɗaya daga ciki ya kubuce maka, ba wajibi ba ne amma sunna ce mai ƙarfi musamman a watan Ramadan. Ka yi ƙoƙari kowace sallah a yi da kai, kuma a fara da kai a ƙare da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya miƙe tare da liman za a rubuta mai ladar wanda ya sallar dare ga baki ɗaya matuƙar bai fita ba. Man qama ma'al Imam kutiba lahu qiyamu laila hatta yansarifa. Duk wanda ya tsaya tare da liman hatta yansarifa, har liman ya ƙara sallar, to kutiba lahu qiyamu laila, za a rubuta maka kaman ka cikin daren nan gaba ɗaya sallah kake yi. Daka idan ka shiga kar ka fita, kai fa a fara da kai a ƙare da kai. Da dukkan wasu ayyuka na alkhairi wanda mun sani ana so mutum ya yawaita a cikin wannan wata na Ramadan. Sa'annan kuma ana so mutum ya lisanci abubuwa na saɓan Allah. Wannan ba wata ba ne na gulma, ba wata ba ne na annamimanci, ba wata ba ne na ƙarya, ba wata ba ne na hassada, ba wata ba ne na gaba, ba wata ba ne na baƙin ciki ko mugunta. Dukkan wani mummuna abu ba a san shi a cikin wannan watan, ba a faɗa a cikin wannan watan, ba a zagi. Ko tuka mota kake wani ya maka tuƙi mara kyau, kar ka zage shi, sai ka ce mai ka ci albarkacin watan Ramadana. Domin mu a watan Ramadana ba ma zagi, ba ma yi. Ko da zagin ka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in wani ma ya zage ka ko kuma ya neme ka da faɗa, sai ka ce inni sa'imun, sai ka ce mai azumi nake, mai azumi bai faɗa. Wataƙila ka fi ƙarfin shi, amma sai ka ce mai azumi nake, mai azumi baya faɗa. Azumi nake shi yasa ba zan zage ka ba, saboda mai azumi baya zagi. Ya kamata mai azumi a ga rayuwarka ta zama daban da irin yadda take a baya. Amma wani Ramadan za ta shigo sai asarar lokutan shi, kaga bai da bambanci da Ramadana da wanda ba Ramadana ba. Wannan asara ce mai girma. Da haka bayan Allah 'yan uwa, yana da kyau mu yi amfani da wa'annan damar, ba mu da tabbacin za ta ƙara riske mu. Akwai waɗanda ba a fara wannan azumin da su ba, akwai waɗanda kuma aka fara azumin da su a cikin wannan Ramadanan su kuma sun mutu. Ba mu da tabbacin mu ma za a ƙare da mu. Da haka wannan dama ce muka samu, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan damar wajen bautar Allah, mu yi abin da Allah subhanahu wata'ala yake so. Rayuwar nan ba ta da yawa, rayuwa ce 'yar kaɗan. Mu bauta wa Allah. Ba mamaki wannan shine azumin mu na ƙarshe. Ba mamaki wannan Ramadanan ba za mu ƙara ganin wata Ramadanan ba. Ba mamaki ni da ke maganar wannan ita ce Ramadana ta ta ƙarshe. Ba mamaki kai da ke saurare na wannan shine Ramadanan ka ta ƙarshe. Saboda haka mu yi amfani da wannan damar, kar mu yadda ta tafi muna haka nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi amfani da abubuwa guda biyar kafin guda biyar. Daga cike ce faraga ka qabala shugulik, ka yi amfani da dama kafin rashin dama. Duk lokacin da ka samu damar yin abu ka yi, in ka ƙi to rashin damar za ta zo kuma ba za ka iya yi ba. Ya ce ka yi amfani da hayataka qabala mautik, ka yi amfani da rayuwa kafin mutuwa. Ya ce ka yi amfani da gina ka qabala faqarik, ka yi amfani da wadata kafin rashin wadatar ta zo. Ya ce ka yi amfani da shababaka qabala haramika, Kai amfani da samartaka kafin tsufa. Yanzu kana saurayi, kana da damar da zaka iya yi, idan baka yi ba to ka sani fa tsufa za ta zo wata rana, kana ji kana gani ba za ka iya ba. Yace sihhataka qabla saqamika. Na biyar, ka yi amfani da lafiya kafin rashin lafiya. Yanzu kana iya yin azumi, kana iya zuwa masallaci, kana iya kaza, wani shi kuma yana kwance a asibiti ba zai iya duk wa'innan abubuwan ba. To yanzu kai da kake da lafiyan, yi ƙoƙari ka yi amfani da damar, domin kai ma wata ranar rashin lafiyan za ta zo maka. Wata rana yadda wancan ka je gaishe shi, wata rana kai za a je gaisarwa. Yadda ka je ta'aziyar wani, wata rana ta'aziyar ka za a je. Da aka yi amfani da dama kafin rashin dama ta zo. Abu na ƙarshe, a watan Ramadana abubuwa ne da yawa daga ciki. A watan Ramadana ana so duk wanda yake da hali ya je umara. Umara aiki ne mai girma wanda ake so mutum ya a watan Ramadan. Wani sahabi ya zo wajen manzon Allah ya ce, ya Rasulallah, mahaifiyata tana so ta je umara, tana so ta yi aikin haji kai. Mahaifiyata tana so ta yi aikin haji, amma kuma abin da za ta hau na dabba na raƙumi sai kasance baya da lafiya. Ya ce a'jaf in anna jamalaha a'jaf, ma'ana wanda baya da lafiya kenan, wanda yake mai rauni, ba za ta iya hawa ta je umara ba, za ta iya hawa ta je aikin haji ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ya ce ma wannan, ka gaya mahaifiyarka i'tamiri fi Ramadan fa inna umratan fi Ramadan ka hajja. Ya ce to ka gaya mata ta yi umara a cikin watan Ramadan, domin umara a cikin Ramadan kamar hajji ne, in ji manzon Allah. A wani wajen ma ya ce ka hajjatun ma'i, ya ce kamar hajji ne tare da ni, in ji manzon Allah. Duk wanda ya je umara a cikin Ramadana to kamar kayi hajji ne tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah muke roƙo ka sa mana daga cikin wanda za mu je. Duk wanda yake da hali, abu ne mai kyau ka je. Amma wani malamin mu, Professor Ali Isa Ibrahim Pantami, yake cewa wata rana, ya ce idan mutum na da halin yin duka, to abin da ya kamata shine ka yi duka, ka je aikin hajji kuma ka taimaki bayan Allah. Amma idan ya kasance ba za ka iya yin duka ba, ko kuma ka je umara kai ka taimaki bayan Allah, idan ba za ka iya yin duka ba to sai ka yi ɗaya. Wanne ne ya fi? Aka ce ita ibada kashi biyu ne. Akwai abin da ake ce mai kasira ko kasir, wanda yake ya takaitu a kanka. Akwai muta'addin. Muta'addi shine wanda zai tashi daga kanka ya je kan wani. Da ka je umara kai kadai a lokacin da ga wasu kuma bayan Allah suna cikin talauci, suna cikin bala'i, suna cikin kaza, wannan kuɗin da zaka je ka kashe zuwa umara, ka je ka ba wa'innan bayan Allah, ka cire su a cikin, ka zama kai ne sababin cire su a cikin wannan bala'in, ya fi ladar umaran da zaka je. Ya fi lada ka je umara. Amma wanda zai iya yi gaba ɗaya kuma wannan shine afdal, ka je umara ka kuma ka taimaki bayan Allah. Amma idan ba za ka iya ba, a wannan shekarar da Malam Pantami ya taɓa wannan maganar, akwai wani ɗaya daga cikin wani abokinmu, wani irin ya ji irin wannan wa'azin, sai wa'azin ya ratsa shi, ya je ya samu wannan yaron bawan Allah, muna tare da shi, abin da ya bashi miliyan 3 ya bashi. Ya ce malami ne yana limanci a masallaci, ya ce ga wannan miliyan 3 da zan tafi umara ne da ita, amma ga baki ɗaya na baka. Da wannan kuɗin wannan yaron ya sai mota, ya gina gida, ya yi aure. Duka mai kai ne yanzu kake ganin miliyan 3, kake ganin ta to mecece a wajen wani babban kuɗi ne, arziki ne mai girma. Saboda haka masu hali ku taimaka ma waɗanda ba su da shi. Allah muke roƙo ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, kaskantar da kafirci da kafirai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.